Gaskiya ne. To Zazu, mutane da yawa suna cewa Zazu idan ya zo dambe ana bin ka, wani zubin sai ka yi kamar an bige ka, amma sai ka tsaya, sai ka ga mutum ya taho, sai ka hau kansa ka bige shi. Wai wannan abun ne da gaske kafa ka ake yi ko kuma ba kafa ka ake ba, kawai wani salo ne na wasa?
Wannan ga shi ne da wannan abun ne abu da mutane ke cewa ko kotuwa ce wannan. Da ka bige ni ya ga a wannan shura nan ko ya fa ina kallon ko ya motsin ka nake biya ne ya ce fa kotuwa, kaga ne ma kotuwa.
Eh, okotuwa.
A sai ma ne ko ba le.
Eh, okay, okotuwa kenan. Idan mutum ya to sai ka masa faleti.
Wallahi. Shi ne wannan abu kawai.
To amma tsaya, amma ana ganin wasu mutane suna yan wasan suna barin banza, don wani zubin an ce wai da gaske ana sumar da kai din, amma kuma sai a ji tsoron shiga. Ya wannan magana take?
Ai to a da kuma ya gaskiya dai ta fama tun wanda ni ga irin wannan lokacin, to gaskiya dai ba dai ko da dambe wanda na yi ma wannan abun ba. Wai ya ce ya wai na suna wannan abu ya fa ina yi dai ne ko ya fa na riga to na da na riga to fa ya zama ya to jiki na.
Ya zama jikinka.
Ya Allah.
A dambe ko Zazu an ce Sai ka yi wannan abu.
na yi wannan abu dan ne. Shi dai ne kawai sai na yi shi a zan biya ku daɗi ya da ƙarfi ya ina so ya fa shi ya ban biya musu ya daina daɗi na kowa da raji.
Eh, in kai kana faranta, kana nishaɗantar da mutane.
To da haka dai aka mutu tsarin.
Zazu, an ga Bahagon Mai Takwasara yana ba mutane wahala, amma kuma an ga idan kun taka damba da shi. Amma yanzu misali abin da muke so mu ji wai tsakanin kai da Bahagon Mai Takwasara nawa da nawa kuke?
A tsakanin da Bahagon Mai Takwasara da kisa ne huɗu ba ko ɗaya ne.
Ya ma kisa huɗu ko?
A ba ni ne kisa.
A kai maza, eh, shi kuma bai taɓa ma ba?
A ni bai taɓa bige ni ba.
To kai inda yake Bahagon Mai Takwasara yake sumar da mutane, kai kan taka damba baka firgita in za ku yi damba da shi?
A ba ni ya a ni ya Bahagon Mai Takwasara ai ban taɓa kawo shi a kuɗin dambe ba ne ya wanda fa za mu tsaya wajen mu dambe da shi ne. Wanda wai ya taso ya a A ya sau an da yake wannan abu.
A taso a haɗu.
Ai mahaukacin gudu ba da ni ko mahaukacin kura.
A'a, shi ne mahaukacin gurmaɗa, kai kuma mahaukacin kudawa, eh.
A to da suke cewa wai shi ne wai mahaukacin gurma, to ni kuma ni ne mahaukacin kura.
Mahaukacin kudawa, wato ta so kenan hauka ya zo ya haɗu da hauka.
Yawwa, to kaga ya ba zai taɓa yiwuwa ba.
Eh, dole a gane babban mahaukaci da ƙarami ko?
Ya yawa, to ai ni wannan haukan da ake cewa wai mahaukacin gurma da. Ai ba wani mahaukaci ne sai gudu wallahi Allah. Ni ne Aljazu Okoto Akwale.
Okoto Opale.
Mahaukacin kudawa.
Mahaukacin kudawan dambe Zazu. To Zazu, yanzu misali tsakanin Jamus da Gurmaɗa, waye ya ɗan fi firgita kai yanzu a yi dambe wanda kake ɗan shayi?
Ai gaskiya yanzu ya to ba ya wallahi. Da kowa abokin dambe na ne. Abu dai wasu ma kawai abu mura to dambe da su ne ba wai dan wai abokan dambe na ba ne. A wanda yanzu ya fi yawancin su ya fi in ka dambe da ni ya fi na bige yarin mai gidanka. Ya da wallahi.
Ramadan kuna da nawa da nawa da shi?
A Ramadan shi ya mura a ni na ware ya fa bige shi a Abuja. Wanda ya shi ma wanda ya bige ne ko muka zuwa daga dambe ware shi ya da ya mun kisa bi kisa ya
uku ya ma kisa 3-1. Eh, shi ne ke banka kisa uku. Bagon Zayyana fa nawa da nawa kuke? Shi kuma tutu kuke da shi. To yanzu da matasan nan misali waye wanda ya jera ma kisa wanda baka rama ba?
Gaskiya ba.
A Zazu tana dai.
Waye?
Eh.
Waye?
Bagon Alkawaji fa?
A dai ba ma raga wajen ai shi ya sani ya kisa biyu ne mai.
Ba ko ɗaya?
A da ba ko ɗaya wannan ni ba ai ban doke shi ɗaya ba.
Bagon Alkawaji?
Wallahi Allah.
Champion ne ba?
A wato champion su ne can.
In an Zazu.
Ago alaga.
To yanzu Zazu, waye a gaban ka, wa kake hari a dambe?
A to yanzu gaskiya dai ya fa yaƙi kuma ya fa ina ji. A to yanzu yaƙi ya da ya rage mu.
A ai an ce tsoron dogo kake ko harin sa ba ka yi, dogo Mai Takwasara.
Ai mun yi dambe da shi.
To ya wasan ya kaya?
Mun yi dambe da shi.
Ya bige ka?
A'a, bai bige ni ba, da bai taso ba ni ba ban tashi.
An ce an sa muku damba a Lagos, kawo mota da asusu ba ka gudo.
A ni wannan ba ya guduwa ne ko da ba Na riga da yan lokaci daga ranar ya to na wuce ya da to wannan ranar.
To me kai?
Sai na zo gidan dambe waƙa
Aka ce an samu.
zo gidan dambe sai suka sa mana kuɗi ya fa ni kuma ya to dan gan mai gidan dambe ya fa mai bai ciki ya fa in ci ya to ba ya ba. A gidan ya fa.
A riƙe cika, eh.
A to da haka nan ma ya lokaci ya fa jiya da na a cikin ya to na yawan dambe.
Ba ni ai ko da ma ranar wuce ya wai kuma ko shi ya dogo ranar sai da jiran ya na ya mai ce ni fa dogo ko wucewa yau zan yi. Allah ya kiyaye.
To kana ganin ba tsoro ba ne yasa ka je ka ce wa dogo wucewa za ka yi?
A ba wai tsoro ba ne, ni ai dogo a muna ya ba muna yin tafiya to shi sosai wallahi Allah kai ya to dogon sani ka san
Kuna tare.
Da ka ce to dogon sani ya to da bai ta kwasa ka saba ya ka san waƙa su ya ba ni kuma ya to dogon sani ni ma ya to ni da shi ya.
Yanzu dogon sani kisa nawa ma?
Wanda ya wanki kisa ɗaya.
Baka taɓa ramawa ba.
Gaskiya dai ya to ban taɓa rama kisa ba.
Amma dai tsoron zama kake da shi.
Abu an ga ma tsoron nan ko ne.
Yanzu dai Zazu abu na kusan ƙarshe wanda zaka gaya mana yanzu, waye wanda fansarsa ta dame ka kake so ka rama baka rama ba?
ne ya haɗa mu da
Gaya mana ko a Guramaɗa ko a Jamus. Banda Ramadan, dan dama ka ce Ramadan shi dan tsoronsa kake ji kaɗan.
A ni ban tsoron Ramadan ba, ni a ba waɗannan biyan da nake tsoro. A ba ni ba ai ba waɗannan biyan da nake tsoro. Ni ne fa Zazu.
To yanzu ofo to ofa leti to yanzu yanzu Gaskiya ne.
Zazu ba mu da tsoro mu ya fara kura ne.
To yanzu Zazu muna so ka gaya mana waye wanda fansarka ta dame ka kake so ka rama ba ka rama ba.
A mutum ya tsaye ne tun lokaci ya to dan bigin tun lokaci da ban ƙara ganin shi ba yanzu.
Waye?
A wani gaya fa dan gida Alhaji ne.
Ah, shagon dan gidan Alhaji? Oke, dan gidan Alhaji, dan gidan Alhaji tabbas an ce ya bige ka amura daidai ko?
Ya bige ni wa daidai kuma yau lokaci ya to bige da ba mu ba shi abu inda dai ka ji ya to ne na Allah ya fa dai ne ya to na ka yi.
Ko ya taras?
To lokacin shi kuma ya ji ya ka in je ya ji ya kai masu gida ne sai ya aiki a kai na. Ranar na ci arba'in da biyar ka siyar kaddara mu da biyu daga To daga ni shi gurin nan biya fa ina ci ya arba'in da biyar ko sai na gagaro ni ma na ce to ko ya ta ka siya kaddara ne to kawai sai na je kuma ne dan kuma aka bi.
Yanzu dan gidan Alhaji ya zo. Zaka bashi dambe?
A ba ai wani taɓa zuwa ba.
Saboda me?
Wallahi ba zai.
Saboda me? Ka kora shi ko me? Shi da ya ce yanzu ya gagari kowa ya koma gida ma ya gama da kowa kuma kake cewa ba zai zo ba?
A ai yawo a ciya a to dan yawo ko irin ya fa na sati ma zo ne ni ba ga na zuwa ba ya fa na ji ya daga Katsina kuma ga na Kano kuma ya fa ina sai cikin satin ya fa kuma wa Abuja insha Allah.
To yanzu me zaka ce da masoyan ku na Kudawa na ƙasa gaba ki ɗaya?
Ba to amma wata assalamu alaikum wa masu sauraron mu. Ya duka malam masu gidan mu ya to na gudu ma da ya to arewata ma to na Kudawa ma to duka muna mai kowa ban ƙyale kowa ba.
Zazu 042 Ofaleti.
A Kuma daga su daga masu gidan mu da su ala ya tanku sarki dan yi da su mu gida mu su dawo su ke Borno. Ya duk suka tuka dai duk ga su nan.
Kana gaishe da kowa da kowa.
Duk ina ba da gaisuwa.
To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Kuna kallon mu da manya manyan yan damba da matasa da kuma wanda ya kamata a koda yaushe. Ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ga ni ga Zazu, wanda Zazu ya ce yanzu dai wanda yake dan jin tsoro ba su da yawa, ba su mutum biyu ba.
A tuwa
guda uku. A ai wanda kake dan gidan Alhaji sai Ramadan su suke baka bashi ko?
Abu ni Ramadan a ba ni aka sa da kaza na da Ramadan ai shi ma ba zai ce wai ni ina tsoro ne ba ko ce a ba shi ya sani a nan mu da shi.
An ce kaka da diye.
A ba ai shi a ba Ramadan kuma.
To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ga ni ga Zazu, mun muku fata alkhairi. Zazu ya ce fa eh yaya ko ba za ka yanka ba kar su ganka ba to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ku al'umma, ni ne wanda ake kira Dr. Adamu Sarkin Baka mai maganin gargajiya na nan garin Suleja Local Government. Ina ɗauke da magunguna na cututtuka daban-daban kamar mai lalura irin na matsalan sanyi, sanyi irin mai sa ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin matse-matse, ko sanyi mai sa ƙuraje, ko sanyi mai rage sha'awan ɗa namiji. Insha Allahu idan aka zo wajenmu ana samun wannan magani a samu biyan buƙata da yardan Allah. Sannan muna ba da magani na basir, basir ko ya tsiro shi ma da yardan Allah idan aka zo ofishinmu ana iya samun wannan magani da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin shawara, typhoid, kasala. Typhoid ko yana shan jini, yana tsotse jini, an auna ka an ce baka da jini saboda typhoid.
To insha Allahu ka zo wajenmu, za a samu wannan magani da yardan Allah. Sannan muna ba da magani matsalar hawan jini, muna ba da magani matsalan ciwon anta, muna ba da magani matsalan ciwon daji, muna ba da magani matsalan ƙarfin mazantaka. Idan har kana buƙatan waɗannan magunguna game ga cututtuka na jikin ɗan adam, cututtuka kowane iri, kowane irin matsala a jikin ɗan adam, to insha Allahu a zo a same mu a nan garin Suleja Local Government. A Suleja nake zaune, sannan ina aika magani na ko'ina da ko'ina a faɗin Najeriya. Idan kana waje, kana ƙasashen waje Afirka, shi ma duka muna aika maka maganinka da yardan Allah. Ni ne Dr. Adamu, kamar yadda na sanar da ku. Idan kana da damuwa na ciwon hauka, idan kana da mai matsala na ciwon farfadiya, to insha Allah idan ka zo ka same mu, za a samu waraka da yardan Allah. Mu ba ma rantsuwa, ba ma rantsuwa a ce dole sai mun maka rantsuwa akan magungunan mu. A'a, amma idan ka zo za ka gani abin da muke faɗi. Duk ga mai buƙatan ganina ko mai buƙatan zuwa inda nake, zai iya bi na ta wannan lamban 070 84 144 166, 070 84 144 166. Wannan shine lamba na. Ina zaune a Suleja Local Government, Angon Chaza. Duk ga mai buƙatan ganina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.